Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu rankaya zuwa wato jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ke fuskantar wato matsin tattalin arziki da kuma wato takunkumi daga ƙungiyoyi a faɗin nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Inda muka kawo muku rahotanni da dama inda ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumin wato karya tattalin arziki, da ƙungiyar UEMOA da ma AU duka sun ƙaƙaba wannan ƙasa takunkumai na tattalin arziki, domin duk dai don su dawo da hamɓararren shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Bazoum, gwamnatin da aka zaɓe ta a bisa doron dimokuraɗiyya. Har ila yau kuma ƙungiya wato ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Amurka duka dai sun sanar da janye tallafin da suke baiwa wannan ƙasa, domin duk dai don a matsanta musu don su dawo da gwamnati da kuma mulki zuwa ga shugaba Muhammadu Bazoum, shugaban da aka hamɓarar da gwamnatinsa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Wato gwamnatin dai da ta kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ta yi wata 3 cif a kan karagar mulki, inda kuma ta sanar da cewa za ta kwashe kusan shekaru 3 tana gudanar da mulkinta a jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ECOWAS ta ce sam ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa sai dai ta yi watanni 6. Kuma kawo muku rahoto da kuma hira na musamman da Firaministan Nijar da 'yan jarida suka yi hira da shi, ya bayyana duk waɗanda suke shirya wa Nijar tuggu na halin da ake ciki yanzu a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa tashar ruwa ta Kwatano ta daina karɓar hajojin 'yan jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tashar ruwa ta Kwatano ta daina karɓar wato hajojin 'yan jamhuriyar Nijar. Manyan 'yan kasuwa na Nijar da ke shigo da hajoji daga ƙetare sun yi martani kan umarnin da jamhuriyar Benin ta bayar na kwashe hajojinsu da ke jibge a tashar ruwan Kwatano tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki. Babban daraktan tashar ruwan Kwatano na jamhuriyar Benin ya ce ƙasarsa ba za ta ci gaba da harkar karɓar hajojin 'yan Nijar ba, duk da cewa ita ce mafi kusa da birnin Yamai. Wannan tashar ruwan da ke da nisan kilomita sama da 1,000 da babban birnin jamhuriyar wato Nijar. Amma 'yan kasuwa sun fi amfani da ita wajen shigo da hajoji daga ƙetare. Tun bayan da sojoji suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ne dai ƙasar ta Benin a bisa umarnin ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakin rufe iyakarta da Nijar, lamarin da ya ritsa da tarin hajojin 'yan kasuwan Nijar, kamar yadda za ku ji mu da rahoto na musamman kan yadda wato wakili ya haɗa mana da 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar da ke da hajoji a wannan wato tashar ruwa ta Kwatano, kamar yadda za ku ji.
A wata takarda ce da babban darakatan tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa ga ƙasar ta Nijar ya rubuta, ya sanar da cewa daga ranar Larabar da ta gabata ƙasar Benin ba za ta ci gaba da karɓar hajojin Nijar ba a wannan tashar ruwa da ke a nisan kilomita sama da 1,000 da birnin Yamai, da amma ke zama mafi kusa ga ƙasar ta Nijar. Tashar da 'yan kasuwar Nijar suka fi amfani da ita wajen shigo da hajoji daga ƙetare zuwa gida. Tun dai bayan da sojoji suka kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum ne, ƙasar Benin a bisa umarnin ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki matakin rufe iyakarta da ƙasar ta Nijar, matakin da ya ritsa da tarin hajojin 'yan kasuwar Nijar a tashar ruwan Kwatano. Da yake tsokaci kan wannan mataki, Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare, cewa ya za su ɗauki matakan ficewa da hajojin nasu da ƙasar ta Benin ba tare ɓata lokaci ba.
Insha Allahu, tunda muna da Kaya Kwatano muna zuwa mu kwashe kayan mu tashar ruwa wadda muka ga dama za mu kai cikin duniya wadda ta amince mana canza mu kan kayan mu. Mu dai abokan hudun mu na tun azal mun tabbata da tashar ruwa ta Kwatano dama ta Nijar ta ake cewa, tun da hannun Nijar na ciki, mun sa jarin mu ciki, amma duka babu laihi. Ƙarshe ne Allah ya ka ƙarshe, tunda sun yi son su yi da waɗannan turawa da mu, wannan babu laihi. Amma ni a zamana a matsayina shugaban 'yan kasuwa masu shiga da fitowa, yau ko gobe za ni barin garin nan in je gaban ido na ga abin da ya faru dan in san me za ni yi.
Shi ko Alhaji Yakubu Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar ta Sen, cewa lokaci yayi da ya kamata 'yan kasuwar Nijar su fara tunanin karkatar da akalarsu zuwa waɗansu tashoshin ruwan na daban.
A cikin tsare-tsaren da muke yi, ya kamata mu gani yadda za mu shirya tsakaninmu da Najeriya su gyara harkar su na tsaro. Kuma ka gani har Allah ya sa ana yin hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maradi. Za a rage ma Kwatano ƙarfi, saboda duk abin da zai je Damagaram, Difa, Maradi, abin da zai je Agadez yakan iya biyo ta wannan hanya. Kuma da Burkina tana kamar zaman ƙetare sirati. To Ubangiji Allah ya sa yau wannan juyin mulkin da an kai a ƙasashen nan guda uku, sojojin nan sun haɗa kansu kamar yadda 'yan ƙasa suka haɗa kansu. To insha Allahu kaya in suka fito mana ta Lome, babu shakka za su yi mana sauƙin zuwa.
Ita kuwa ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, cewa ta akwai buƙatar tattaunawa domin baiwa 'yan kasuwar Nijar damar ƙarshe ta kwashe kayansu da ke jibge a tashar ruwan Kwatanin zuwa gida.
A yi aiki da kwamitin na sulhu a bisa dai harkar abinci da sauran kayayyaki, muke tsammanin ana iya wannan sulhu kayayyakin mutum wanda ya kamata su fito daga Kwatano su. Tunda dai mahukuntan mu a yanzu a harkar takunkumi ba su iya zuwa Kwatano. Kuma ambasadan mu wanda yake can wurin ana iya bashi umarni yanda za a san dai a tattauna bisa kan abuwa.
Wani rahoton Babban Bankin Duniya ya nuna da cewa tuni dai tashar ruwan birnin Lome na ƙasar Togo ta fara cin gajiyar hajojin Nijar da suka fara ƙauracewa tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin a sakamakon rufe iyakar da ta haɗa ƙasashen guda biyu tun bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata a ƙasar ta Nijar.
Wakili kenan da ya haɗa mana rahoto na musamman da 'yan kasuwa da suke hada-hada wato a tashar ruwa ta Kwatano. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.